Wato Annabi sai ya karantar da mu, kar ka riƙa duba asalinka. Me zai sa ka samu babban martaba a lahira? Aikinka ne. Kar ka ɗauka ai ni ɗan malam wane, mu jikokin Shehu wane ne, a wannan ba zai kai ka ba. Ka yi aiki, wannan aikin shi zai ɗaga darajar ka a ranar tashin kiyama. Idan ko ba ka yi aikin ba, to idan aka je lahira asalinka ba zai maka tasiri ba. Shi sa Annabi ya ce lam yusri bihi nasabuhu. Idan aikinka ya sa ka zama na baya a duniya, to a lahira fa aikinka ba zai sa ka zama na gaba ba. Kuma wannan ya dace da ayar Alkur'ani, domin Allah madaukake yana cewa a Suratul Mu'minun aya ta 101, fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Da zaran an yi busa cikin ƙaho, babu sauran dangantaka, Allah ya katse, ba a ma tambayan juna, dangantakar haihuwa ta ƙare, dangantaka na abota ta ƙare, haka nan ta ubangida, wani mai gidana ne, babu shi. Likulli mri'in minhum yawma idin sha'anun yughnihi. Kowane ɗan adam al'amarinsa ya ishe shi. Saboda haka aikinka shi zai ɗaga ka, ba tunanin ni ɗan wane ko jikan wane ba. Wanda akan hakan ma Ibn Taymiyya yake cewa kar ka ɗauka dangantakar za ta iya amfanar ka, ko da kuwa dangantakar ta manzon Allah ce. Dan akwai wanda zai ce ainihin sharifi ne, saboda haka jinin mu baya shiga wuta. Ka dai yi aiki, in baka yi aiki ba makoma wuta ce. Ya kawo hujja da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Akwai misali a Majmu'u Fatawa, mujallal na 27, shafin 439, idh kana alladhi yanfa'u an-nasa ta'atu Allah wa rasulihi. Iyakar abin da zai amfani dan adam a lahira shine ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Wa amma ma siwa zalika fa innahu la yanfa'uhum. Duk wani abin da ba bin Allah ba ne, ba bin manzon Allah ba ne, wallahi ba zai amfani dan adam ba. La qarabatan wala mujawara wala ghairi zalika. Cewa ina da kusanci da manzon Allah ba shi da tasiri. Ai akwai hadisin Abu Huraira, lokacin da Allah ya saukar da aya ta 214 Suratu Shu'ara, wa anzir ashiratakal aqrabin. Allah ya ce ma Annabi kayi gargaɗi ga danginka mafi kusanci. Kaga aka ce al aqrabuna. Saboda haka sai manzon Allah ya tara su, ya ma'ashara Quraishin, ya ku Quraishawa, ishtaru anfusakum min Allah, kowa ya sayi ransa daga Allah tun daga duniya. Mai Annabi ya ce? La uguni ankum min Allah shay'an, ban wadatar muku komi wurin Allah ba. Sai Annabi ya sauko ƙasa, ya bani Abdul Muttalib, la uguni ankum min Allah shay'an. Sai Annabi ya ƙara saukowa ƙasa, ya Abbas bin Abdul Muttalib, la uguni anka min Allah shay'a. Ya Safiya ammatu Rasulillah, ya ke Safiya, wato gwaggon manzon Allah, saboda yar baban Annabi ce Safiya, kamar yadda Abbas shi ma babban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce la uguni anki min Allah shay'a. Sai Annabi ya rufe maganarsa da cewa ya Fatima binta Muhammadin, salini ma shi'iti. Manzon Allah ya ce ya ke Fatima, ki roƙe ni duk abin da kika ga dama na duniya zan iya baki, amma idan muka tashi a lahira, la uguni anki min Allah shay'an, ba ni wadatar miki komi ga Allah. Saboda haka yasa babu wani aikin da yake taimaka ma ɗan adam ya samu tsira a lahira sai bin Allah da kuma bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.